Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 15. Ya yi masa tambayar ba tare da ya amsa gaisuwar da yake masa ba, zuciyarsa ta dinga halbawa da sauri da sauri, cikin tsawa ya ce, "Sai mu ɗora ci gaban kai tsaye." Ba tambayar ka nake ba? Daddy, Zainab ce. Ya ba shi amsa idanunsa a ƙasa. Wace Zainab ɗin? Wacce kwanan baya na so aura, aka yi mata aure. To sun rabu da mijin shine. Ya katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ai wannan bayanin kaɗai ya wadatar da ni, amma idan har ka manta bara na tunatar da kai. A baya na faɗa, ko ita ce macen da ta rage a duniya, ba zan taɓa amincewa ka aure ta ba. Kuma yanzu ma zan maimaita, ban yarda ba, ban aminta ba, ka je ka mayar da hankalinka kan aiki da matarka. Ya fice ya bar Ahmad cikin tsananin tashin hankali. Amal jin kiran ya tsinke sai ta zaci rashin network ne ko katinsa ne ya ƙare. Ganin shiru bai kira bai sa dole ta haƙura ba don taso ba, don ba ta gajiya da jin muryarsa. Cikin rashin jin daɗin hakan har barci ɓarawo ya ɗauke ta. Ranar bai rintsa ba saboda tsananin damuwa da ya shiga. Ana idar da sallan asuba ya shiga gurin Momi. Tana zaune akan darduma tana lazimi. Yanayinsa kaɗai ya nuna yana damuwa. Tana idarwa ta dube shi da kulawa ta ce, "Lafiya Ahmadu?" Ya ja numfashi da ƙarfi kafin ya furzar cikin wani irin yanayi ya ce, "Momi, ban san wani laifi na wa Daddy haka ba, da har zai yanke min hukunci mai tsanani." Cikin mamaki ta ce, "Me kuma ya haɗa ka da Daddyn?" Nan ya bata labarin abin da ya faru jiya. Ta nisa kafin ta ce, "Ahmadu, ba ka jin magana, ka sani Daddynka ya nuna ba zai barka ka auri yarinyar nan ba, to saboda me za ka dawo da maganar?" Momi, ya zan yi, ba fa ni na sawa kaina son ta ba, Allah ne ya jarabce ni da son ta, me ya laifin yarinyar nan da za a hana ni aurenta? Daidai nan Daddy ya shigo yana faɗin, "Ba ta da wani laifi, na ga son da kake mata komai zai sa ka yi, ciki kuwa har da barin iyayenka." Miƙewa ya yi zuwa inda Daddy ya zauna ya riƙe ƙafafunsa. "Daddy, kamar rai don girman Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka mun, ka bar ni na auri Zainab. Wallahi ba zan sake kwatanta kuskuren da na yi a baya ba, don girman soyayyar da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam." Daddy ya shiru bai ce da shi komai ba, hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Kawai ya kife kai akan kafafun Daddy yana kuka, kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Daddy ya dinga kallon ɗansa cike da mamaki, a ransa yana ƙara jinjina irin wannan soyayyar. Ya ɗaga Ahmad daga jikinsa. "Ni don Allah ɗaga ni, ko kunya baka ji ƙato da kai kana kuka saboda mace?" Ahmad bai ce komai ba, addu'a kawai yake a ransa, Allah ya ɗora shi kan Daddy. "Shikenan, yanzu rantsuwar tawaya kake so na yi da ita?" Cikin sauri ya ce, "Daddy, yanzun nan zan fitar ma da kunu." Murmushi Daddy ya yi irin nasu na manya kafin daga bisani ya ce, "Na amince Ahmad, Allah ya sanya alkhairi. Alhamdulillah," ya faɗa cikin ajiyar zuciya, da ya sa dukan iyayen dariya. Momi ta ce, "Ahmadu manya, ko kunya babu, ni kam zan so na ga Zainab ɗin nan da ta sukurkunce mun autana haka." Murmushi yayi yana faɗin, "Kar ki damu Momi, zan kawo ta." Daddy ya miƙe, "Kin ga, zo ki bani karin kumallo, yau da wuri zan fita. Wannan autan naki idan ana biye masa, komai ba za a yi ba." Haka suka yi karin kumallo cikin farin ciki, musamman Ahmad da yake cikin wani irin farin ciki. Yana komawa ɗaki ko wanka kasa yayi, ya kira numban Maryam. Da safe duk yaran gidan sun wuce makaranta, hatta Maryam. Tana ɗakin Umma suna ta firan yaushe gamo. A nan Umma ke bata labarin Malam Ali ya yi aure. Amal ta fito da ido. "Aure fa Umma?" "Aure kuwa, ‘yar Kaduna yake aure. In faɗa maki farkon zuwanta, Hajiya Hauwa ta so ta fara nuna halin. Amaryar mai suna Amina ta nuna mata san bata isa ba, daga ita har ‘ya'yanta, ta yi da gaske ta ƙwato haƙƙinta. In taƙaice maki labari, yanzu duk abin da kika sani a da na gidan duk ya zama tarihi. Dole Hajiya Hauwa ta sadu da suka zauna lafiya. Idan kika gansu tare za ki yi mamaki, tamkar ba kishiyoyi ba. Kai amma Umma na yi murna, Allah ya ƙara dawamar da farin ciki a gidansa. Amin Amal. Wai ni kuwa Umma, mai Alhaji Kasimu ya faɗa wa Abba da ya tunzura shi haka?" Ni dai na shiga ɗakinsa kai masa fura, na ji Kasimun yana faɗa wa abbanki a waya, tun da aka kai ki ko hannunki baki taɓa bari ya riƙe ba. Bayan haka rashin mutunci kike masa, ba kya raga masa. Koyaushe kina furucin ke ce ajalinsa, gashi kuwa ta tabbata dan kin yi sanadin da ya kwanta a asibiti tsawon watanni yana jinya, komai sai an masa. Don haka shi kan ba zai iya ba. Ke maganganu dai iri-iri. Suna gama wayar, Abbanki ya kira Alhaji Kasimu na nan Funtuwa, yake tambayarsa yana da labarin ciwon Alhaji Kasimu? Ya tabbatar masa da eh, ai Allah ne kawai ya sa da kwana gaba. Wannan ya ƙara tunzura abbanki har ya yanke hukunci cikin fushi. Ƙarshe hukuncin ya ƙona masa ciki, don tun tafiyarki bai kuma lafiya ba, yau ciwo gobe lafiya. Tun yana ɓoyewa har ya dinga faɗa mun irin damuwa da nadamar da ya yi. Amal ta share hawayen da ke kwaranya a fuskarta. Allah sarki abbana, Allah ya dawo da shi lafiya, na matsu na gan shi. Shi kuma Alhaji Kasimu Allah ya shirye shi. Suna cikin firar wayar Maryam ta fara waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar kira ya shigo, tana dubawa ta ga yaya Ahmad, ko ba a faɗa ba, ta san Ahmad ɗinta ne. Tana tunanin yadda za ta yi. Allah ya taimake ta iya mai aiki ta zo Umma ta bar ɗakin. Ita ma ta bar ɗakin da sauri zuwa ɗakinsu. Kafin ta ɗauka kiran ya tsinke, ko zama bata yi ba ya sake kira. Ta ɗaga bakinta ɗauke da sallama. Ya amsa sallamar cike da farin ciki. Zainabu na, Amali na, farin ciki na, ya kike? Murmushi ta yi tare da kwanciya. Lafiya ƙalau, ta furta cikin taushin murya. Shi ma gyara kwanciya ya yi, yana jin wani irin shauƙi na shigarsa. Ya su Umma da ƙanwata? Umma na nan lafiya, Maryam kuwa sun tafi makaranta. To Allah ya taimaka, amin. Me kika ci yau? Ta lumshe idanunta kafin ta ce, Sinasin. Iye, lalle Umma muna ji da ke. To ina nawa? Idan za ka ci sai na ajiye ma, ko yanzu akwai. A'a, da wasa nake, na gode. Ba ni labari mai daɗi. Ta yi shiru ta kasa furta komai. Ita kan wani labari za ta bashi? Ba fa na son shirun nan, Zainab. To ka yi haƙuri, ai ba na iya fushi da mai tagwayen suna. Zainab, idan na yi maki wata tambaya ban yi sauri ba? Cikin mamaki ta ce, Wannan wace tambaya ce da har kake tunanin za ka yi sauri? Bata jira cewarsa ba ta ce, Kar ka damu, ka yi tambayar ka. To shi kenan, Zainab, a da mun haɗu a hanya, na faɗa maki ina son ki, ina burin ki kasance uwar ‘ya'yana, na so na zo har gida iyayenki su san da ni, sai Allah ya yi ikonsa. A yau zan sake maimaita maki, Zainab, ina son ki, burina ki kasance matata uwar ‘ya'yana, tsawon shekaru da haɗuwata da ke, son ki bai taɓa barin zuciya da ruhina ba, ina so na ji abin da yake zuciyarki, hakan zai sa na san matsayina a gunki, ina kuma roƙonki da kar ki ji tsoro ko kunya, ki faɗa mun gaskiyar zuciyarki, ko da za ki ce Ahmad ba na son ka. Ta yi saurin janye wayar daga kunninta, don ba ta son jin wannan mummunan kalmar. Zainab, Zainab, kina ji na kika yi shiru ko? Ta yi saurin kai wayar kunninta tana faɗin, Na'am, to faɗa, ke nake sauraro. Ta rufe fuskarta tamkar yana kusa don kunya, ta fara magana a hankali. Ni ma tamkar yadda kake ji tsawon shekaru, haka nake jin ka, ko ma fiye. Ina son ka, sai dai ba zan iya auren ka ba. Firgici ya miƙe tsaye. Saboda me? Ya yi mata tambayar da ƙarfi da har sai da ta firgita. Ya sake jeho mata tambayar. Na ce saboda me? Fadila, ba zan iya cin amanarta ba. Sun mun dukkan halacci da bai kamata na yi mata sakayya da hakan ba. Wata irin sassanyar ajiyar zuciya ya yi kafin ya ce, Filis Zainab, kar ki sake furta mun irin wannan mummunan kalmar. Wata rana zuciyata za ta iya bugawa. Maganar Fadila kuma, ai laifinki ne. Me yasa ranar da kika ganni a gidan Yaya Turai, kika gujewa ganina? Da yanzu ke ce a matsayinta, amma kika dinga ɓoye mun kanki. Don haka sai dai ki yi haƙuri, dukanku ba wanda zan iya bari. Dama burina na ji ra'ayinki, kuma alhamdulillah kina so na. Ki shirya zama matata a kowane lokaci. Kawai sai ta fashe masa da kuka. Ko kafin ya yi magana har ta kashe wayar gaba ɗaya. Hankalinsa ya matuƙar ɗagawa. San baya son kuka ballantana na Zainab ɗinsa. Ya yi ta kiran numbar a kashe. A haka Amir ya same shi. Ya dube shi cikin mamaki ya ce, Mutumin, lafiya na ganka wani iri? Ahmad ya nisa kafin ya bashi labarin duk yadda aka yi. Amir mai zai yi in banda dariya, hakan ya kular da Ahmad cikin fushi ya ce, Me haka? Ba na son wulaƙanci. Ya daga faɗa ma magana ba za ka taya ni damuwa ba, za ka zo ka wani ƙara mun. Amir cikin ƙoƙarin haɗiye dariyarsa ya ce, To Ahmad, ai dole na yi dariya, ka san Allah, ba don ka ce za ku yi aure ya sa ta kuka ba, saboda ka ce duk ba za ka iya rabuwa da su ba, hakan zai sa ta yi tunanin lalle kana son Fadila. Ka sani, kishi ne wannan ba komai ba. Ya yi ajiyar zuciya tare da samun guri ya zauna, yana faɗin, In dai haka ne duk mai sauƙi ne, kawai sai na sake Fadila idan dai za ta sa Zainab damuwa. Kai Ahmad, kana da matsala. Wallahi shi yasa Daɗi yake cewa son da kake mata zai iya saka komai, kar ka yarda ka aikata hakan. Idan ba hakan ba, wallahi za ka yi wa kanka amincewar da Daɗi ya janye, kuma ka dinga ƙoƙarin ɓoye son Zainab.
Gudun janyo mata matsala ga iyayenmu har dangi. Ahmad ya nisa. Na gode aminin ƙwarai. Zan kiyaye insha Allah. Amma zancen na ɓoye son ta ban san ta ya zan yi hakan ba. Lallai, ni dai Allah ya nuna mana mun shafa Fatiha. Amin ɗan ƙwarai. Hakika zafin kishi ne yasa ta kasa haɗiye kukan har ya ji. Wato yana son Fadila kenan tunda har yake ikirarin ba zai iya barinta ba. Kuka take sosai, wanda ya sanadin janyo mata zazzaɓi mai zafi da ciwon kai. Ita kanta bata san tana da kishi haka ba. Zuciyarta zafi take tamkar garwashin wuta, tana jin hayaniyar su yaya Hafsat da 'ya'yansu, amma sam ta kasa zuwa, ko hayaniyar ba ta so. Yaya Sa'a ta shigo ta ce, "Kun ganta barci ma take." Yaya Hafsat ta ce, "Tashe ta don Allah mu ganta." Tana taɓa ta ta ji jikinta zafi jau. Asha, Amal baki da lafiya? Kai kawai ta iya girgiza mata, nan take suka taru kanta. Umma na faɗin, "Ikon Allah, lafiya ƙalau fa na barta, ku kira likita Hafsat." Yana zuwa ya duba ta tare da auna difi ɗinta, ya tabbatar musu da jininta ne ya hawa. Nan take ya mata alluran barci, sannan ya rubuta magunguna. Da zai fice ya ce, "Don Allah a barta ta huta, banda hayaniya." To Dr. Safiyan, mun gode insha Allahu. Bayan tafiyansa, Anti Sauda ta ce, "O, ni yarinya ƙarama da irin wannan ciwo? Bari Sauda, wallahi da tausayi rayuwar Amal. Allah dai ya yaye mata, ya sa dukan damuwarta iyakar haka kenan." Dukansu suka amsa da amin. A gurguje Ahmad ya shirya ya ɗauki kiɗin mota, sai baya da suka hau hanya Amir ya ce, "Ina za mu?" "Gidan su Zainab." "Tab ɗijan, dawa, da kai." Ya ba shi amsa a taƙaice. "Kar ma ka soma, haka kawai ka je ka janyo mana wahala?" Ya ɗan dube shi kaɗan kafin ya ce, "Saboda me ka faɗi hakan?" "Eh, saboda ka san yadda tsarin gidansu yake, ba kowa ne ke shiga ba, sannan ka zo ka ja mu zuwa gidan, bayan ka san daga ni har kai bamu da ƙarfin kare kanmu daga gardawan gidansu, kai kake jin tsoronsu. Ni duk abun da za su man sai dai su yi, amma sai na ga Amal, ba zan iya jure fushinta ba, da dai fushinta gare ni, gare 'yan gidansu su mun jina-jina idan dai har za ta huce." Tab, kuma shine za ka janye rakiya, ni kan ba zan iya ba, sauke ni a nan, haka kawai ba za ka janyo mun ba, ai wallahi baka isa ba, tare za mu tafi. Amir ya riƙe baki kamar mace yana faɗin, "O, ni na ga ikon Allah." Haka dai suka isa gidan. Amir yana ta mita, Ahmad ya yi banza da shi, sai ma waƙar yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Bayan ya yi fakin a ƙofar gidan ya dubi Amir. "Ya za mu yi?" "Oho, ni na sani, ni da nake ɗan rakiya." Cikin fushi ya ce, "Malam, ba na son wulaƙanci, don ma na tambaye ka, to kada Allah ya sa ka sanya ɗin." Ya fice motar tare da rufe motar da ƙarfi. Amir ya dariya tare da gyaɗa kai. Ahmad manyan gari. Shi ma fitowa yayi yana faɗin, "Haba Ahmadu na mai tagwayen suna Zainabu Abu, ba da kanka a sare." Ahmad bai san sanda ya tuntsire da dariya ba. "Wallahi ka san kaina, shi yasa kake mun abun da kaga dama." Shi ma Amir dariya yayi yana faɗin, "Shikenan, yanzu ya za mu yi?" Ahmad ya ce, "Bara mu ga ko Allah zai samu ɗan gidan." Suna tsaye sai ga yaya Amir ya fito, ya tsaya a bakin gate yana waya. Maryam ta dawo makaranta tana riƙe da hannun Haidar. Haidar na ganin sa ya roga a guje yana, "Oyoyo, oyoyo yaya Amir." Shi ma ɗaukar sa yana faɗin, "Haidar ɗina, na yi missing ɗinka. Yaya karatu?" "Lafiya ƙalau, yaya alƙawari na." Yaya Amir ya yi dariya kafin ya ce, "Ina zan manta autan Umma, yana gun Umma na bata ta ajiye ma." Daidai nan Maryam ta ƙaraso. "Sannu da zuwa yaya Amir." "Yauwa Maryam, kun dawo makarantar?" "Eh yaya." "Yaushe ka zo?" "Shigowar safe na yi." "Ya anti da yara?" "Duk lafiyansu ƙalau, sun ce a gaishe ku." "Yaya, sai kawai ka ji yaya Amal ta dawo." "Wallahi kuwa, da dare Abba ya kira yake faɗa mun. Ana idar da asuba na biyo hanya, amma murna ta ta koma ciki." "Me yasa yaya?" Ta faɗa cikin zaro idanu. "Ba ta da lafiya, yanzu haka tana can a kwance. Wai likitan ya ce jininta ne ya hawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai hawaye ta faɗa gidan da gudunta. Ahmad da duk firan da su Maryam ke yi a kunnensu, hankalinsa ya matuƙar tashi, har bai san sanda ya je gurin yaya Amir da yake shirin bin Maryam ba. "Don Allah malam ɗan tsaya." Yaya Amir ya juyo yana wa Ahmad kallon rashin sani. "Yi haƙuri na tsayar da kai, ba komai, ina dai fatan lafiya." "Lafiya ƙalau, amma don Allah ina son zan ga Amal, don Allah." Ya faɗa kamar zai kuka. Yaya Amir ya yi masa wani kallon kaiwaye kafin ya ce, "Lafiya dai kake neman ta?" Cikin sauri Amir ya ce, "Lafiya ƙalau, ni dai sunana Amir, wannan ɗan uwana Ahmad, shine wanda ya kawo Amal jiya." "Oh, to sannun ku an gode, idan dan Allah aka yi me kuma na bibiyarta?" Ahmad ya haɗiye wani irin abu mai ɗaci, idanunsa sun yi jajir dan tsananin ɓacin rai. Yaya Amir ya bar gurin ba tare da ya kula da yanayin da Ahmad ya shiga ba. Amir ya janyo hannunsa, "Zo mu tafi." Ahmad ya janye hannayensa daga Amir. "Ka san Allah, Sai na shiga gidan nan, sai dai duk wacce za a yi a yi. A'a Ahmad, kar ka yi haka. Ina, bai kuwa saurare shi ba, ya shige harabar gidan. Amir ya yi saurin binsa, suna zuwa suka yi kicibis da Baba Babba, suka nufi gurinsa, cikin ladabi suka gaishe shi, ya miƙa masu hannu suka yi musabaha. Sannun ku samari. Yawwa baba, sai dai ban gane ku ba. Amir ya ce, gaskiya ne baba, mun zo gurin Amal ne, jiya abokina ne ya kawo ta gida, shi ne ya ce mu zo mu duba ta. A to, sannunku, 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 ku shiga daga ciki. Ai yanzu maganar da muke za mu je har gidanku mu yi ma godiya. Abin da ya hana mu zuwa rashin sanin inda gidanku yake. Ba komai baba. Ahmad ya faɗa bayan sun zauna a falon Abba na ƙasa. Ya sunanku? Wannan karon ma Amir ne ya bashi amsa. Sannu Ahmad, Allah ya yi maku albarka, mun gode, mun gode. Haba baba, ai ba godiya tsakaninmu. Bara na sa a kira sauran iyayen nata. Nan take suka zo sai godiya suke masa. Kunya duk ta cika shi. Ƙarshe Baba Ƙarami ya yi masu jagora zuwa cikin gidan. Muhammad ya gani yana rubutu a allo ya ce, mai babban suna, ina umman taku? Baba tana ɗakin yaya Amal. Bara na kira ta. A'a, yi zamanka, bari mu same ta a can. Suna zuwa Amal tana zaune, su yaya Hafsat sun sa ta gaba. Kowa sai ƙoƙarin faranta mata yake. Yaya Amir yana zaune a kusa da ita yana ɓare mata ayaba ya sa mata a baki. Bayan da bata yi da shi akan za ta ci da kanta ba, amma sam ya ƙi. Dole ta dinga bari yana bata. Suna shiga abin da Ahmad ya gane wa idonsa kenan. Wani irin abu ya ji ya soke shi a ƙahon zuciyarsa. Ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa. Hakan ya sa ya durƙushe a bakin ƙofar ɗakin. Amal ba ƙaramin razana ta yi da ganinsa ba. Har ba ta san sanda ta buge hannun yaya Amir da yake bata ayabar ba. Baba Ƙarami ya ce, Maimuna, wannan shine ya taimaka mana Amal ta dawo gida, ya faɗa yana mai nuna Ahmad. Allah sarki, sannunku da zuwa. Yauwa umma, mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau, sannunku da ƙoƙari. Mun gode sosai, Allah ya yi albarka. Amin umma, ba komai. Su anti Hafsat suka ce, muna godiya, Allah ya baka dukan farin ciki, duniya da lahira. Kamar yadda ka dawo wa wannan familin farin cikinmu. Dukansu suka amsa da amin. Duk suka fice don ba su fili su gaisa da Amal. Yaya Amir kam takaici duk ya ishe shi, bai yi niyyar barin ɗakin ba, sai da Baba Ƙarami ya kira shi, ya bar ɗakin tamkar zai ƙwallo da su. Amir ya gyara zamansa kafin ya ce, Madam, ba magana? Ta sunkuyar da kanta cikin kunya ta ce, ku yi haƙuri, ina wuninku? Lafiya ƙalau, ya jikin? Alhamdulillah da sauƙi, masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode. Ahmad komai bai ce ba sai da dannan waya yake, sai Amir ne ke ta zuba zance. Duk kin ruɗa abokina tsawon shekaru, baya da wani sukuni. Zainab, Zainab zancensa kenan. Da fatan ke ma hakan yake a zuciyarki, ba shi kaɗai ne ke yi ba. Amal ta sunne kanta cikin gele tana murmushi. Ahmad ya miƙe yana faɗin, Amir, mu tafi. Amir ya dube shi duk da ya san abin da ya taɓa ‘yan mazan, amma ya yi mamakin yadda ya ko in kula da Zainab bayan ya azabe shi sai sun zo, ko kafin ya ce wani abu har ya fice, dole ya miƙe, cike da kunyar abin da Ahmad ya ce, Zainab, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode, a gaida iyali, za su ji. Ya ajiye mata kuɗi kusa da ita, ko kafin ta ce mai har ya fice, ya sami Ahmad suna sallama da matan gidan. Za su fita kenan Maryam ta fito kicin. Ahmad ya ce, ƙanwata ba magana ko? Ta rufe fuskarta tana dariya. A'a yaya Ahmad, ka yi haƙuri, ina wuninku? Lafiya ƙalau, ya karatu? Alhamdulillah, to Allah ya taimaka. Amin, mun gode fa. Annan suka yi sallama. A mota ba wanda ya ce wa kowa komai. Amir cike yake da haushin Ahmad saboda halin da ya nuna wa Zainab. Shi kuwa Ahmad fitinannen kishi ne kawai ke cinsa. Ta ya za ta zauna katon banza yana bata abu a baki? Ai ko ɗan uwanta ne san bai dace ba. Ko ba a faɗa masa ba ya sani Amir son Amal yake. Dole ne ya yi wani abu. Sai tsaki yake lokaci lokaci. Amir sarai ya fahimce shi ya yi banza da shi. Amal kam hankalinta ya tashi da irin yanayin da Ahmad ya yi mata. Ta sani cikin biyu dole a yi ɗaya, ko kashe wayar da ta yi ne ya sa shi fushi, ko kuma ganin yaya Amir. Sam ta kasa sukuni, ta kifa kai a filo sai kuka. Yaya Sauda ta shigo ta same ta tana kuka. Cikin sauri ta shigo tana faɗin, me kuma ya faru Amal? Amal ta rungume yaya Sauda, ba za ta iya ci gaba da ɓoye son Ahmad ba, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Yaya Sauda, faɗa min ya zan yi, wallahi sonsa zai kashe ni. Subhanallahi, waye wannan haka? Yaya Ahmad. Nan take ta bata labarin kafaɗuwarsu da Ahmad tun farko har zuwa wannan lokacin. Ta ƙara da cewa, yaya Sauda fushi yake da ni, ya zan yi, ba zan iya jurewa ba, don haka ki bani shawara. Mamaki ya cika yaya Sauda, lalle zurfin cikin Amal yayi yawa. Ta buɗe baki ta yi magana kenan ta ga mutum tsaye a kansu, yana huci tamkar tsohon kumurci. Yaya Amir ne tsaye a bakin ƙofa, fuskar nan tasa babu annuri. Amal ta kawar da kanta daga kallonsa.
San ba ta damu da yanayinsa ba, damuwarta Ahmad. Yaya Sauda ta ce, "A yayanmu lafiya?" Ya dalla mata harara yana faɗin, "Ban sani ba, kin zo kin biye mata kuna zancen ƙaton banza, ko kunya ba kya ji, Amal saboda namiji kina kuka." Ta zumbure baki ba tare da ta ce komai ba. Ya dawo kusa da ita ya zauna ya ɗan sassauta murya. "Haba ƙanwata, kin fa sani ina son ki. Me yasa kike ƙoƙarin kawo wani bare a zuciyarki da zai fi ɗan uwanki?" Ka yi haƙuri yaya, shi so ba ruwansa da ɗan uwa ko bare. Na roƙe ka da ka yi haƙuri kar ka ɓullo da wani magana da zai ruguza min sauran farin ciki na. Ka zauna a matsayinka na ɗan uwana, jinina, zan fi farin ciki da hakan. Yaya Amir ya ce, "To, kome Yaya Amir zai ce? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo, kuma huta lafiya.